أكرمكم الله، أكرمكم الله. الحمد لله، الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shugabanninmu, malamanmu da ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ni dai an ce in zo in zauna, na zo na zauna, amma ni ma ban san me zan yi ce ba ko me zan yi ba. Mu a Maiduguri, idan muka zo Maiduguri, to mun zo har ɗan ƙaramin kolon Maiduguri malaminmu ne. Mun zo garin malamanmu ne, garin shekunan shehinmu ne. Muna yana mana wahala ƙwarai a ce mu ce wani abu. Amma idan ya zama dole sai an ce wani abu, ina roƙon duka abin da zan faɗa kar ya wuce minti 10. Kuma saƙon da nake so in isar mana mafi girma shine ‘yan uwa al'umman musulmi a wannan zamanin muna buƙata fiye da kowane lokaci mu raya rahimul Islam, mu raya dangantakar nan da ta haɗa mu ta musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewa addinin musuluncin nan ya fara baƙo, kuma zai dawo baƙo kamar yadda ya fara baƙo. Bada addinu gariban wa sayaudu gariban kama bada fatuba lil ghuraba. Ina tsoron ya zama wannan gurbar tana cikin wato yadda al'ummar musulmi muka koma mun fi jin al'intima'atu ta'ifiyya ɗinmu akan yadda muke jin intima'inmu zuwa ga addinin musulunci. Mun fi tuna intima'inmu zuwa tawa'if akan yadda muke tuna intima'inmu zuwa addauhatul uzma wacce ta haɗa mu gaba ɗaya. Ina tsoron gurbatul Islam na biyu ta zama abin da hadisi yake tsoratar da mu akan shi kenan. Saboda haka yan uwa, dole ne a mu tashi tsaye mu raya wannan dangantakan. Ko da yake alhamdulillah yanzu jiya ina faɗa wa ‘yan uwa wannan hari na ta'addanci da Isra'ila take kaiwa da ko a ci Amerika ta ɓuya cikin Isra'ila tana kaiwa Iran. Da idan daga cikin ijabiyat ɗin wannan halin da ake ciki shine ya ba da gudunmuwa cikin ƙara haɗin kan al'ummar musulmi. A yanzu al'ummar musulmi wata bai kai wata 6 ba, wani babban malami ya ce Iran da Isra'ila Bello Turji da Bello Turji ne. Ko? Amma na tabbatar yanzu kila shi kanshi ya canza maukifi ko? Yanzu ya kila ba Bello Turji da Bello Turji ba ne a wajensa. Tura kaga ashe wannan ma ci gaba ne. Mun yadda cewa ya kamata zukatanmu su tsaya tare da Iran da addu'o'inmu cewa ‘yan uwanmu ne musulmi. Mun yadda cewa suna da haƙƙin musulmi a wuyan musulmi na cewa idan wani abu ya sami wani sashi sai dukkan sashin zazzaɓi da masassara ya kama shi. Ko mafalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasad ko idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar.
Saboda haka ba abin da muke buƙata ‘yan uwa a wannan zamanin, ko cikin mafi girman abin da muke buƙata, shine mu yadda ‘yan uwantar musulunci tana da girma ƙwarai da gaske, ko mu raya wannan ‘yan uwanta. Kuma ina yawan faɗi, babu wanda wajibin raya ‘yan uwantar musulunci ke wuyansa kamar mutumin da Allah ya azurta shi da wato shige maqamat na musulunci. Ka san musulunci yana da, in aka ce al-islamu, yana da al-ma'na al-am, ko shine wannan addinin, sannan yana da al-ma'na al-khas, shine irin na hadisin Jibril. Saboda kar mu sami rudani kuma an ji na ƙara maimaita Islam. To al-islam bil ma'na al-khas din, aka wuce wannan makamin, aka wuce makamin al-iman, shi ma bil ma'na al-khas, aka hau makamin al-ihsan. To mutumin da ya hau waɗannan makaman, shi aka fi zaton ya fi iya buɗe zuciyansa ga ƙanninsa a cikin fahimtar addini. Wato su wane ne ƙanninsa? Wanda Allah ya sa bai wuce makamin Islam ba, ko da yake ɗan adam ba zai iya tsayawa a makamin Islam ba kaɗai ya zama musulmi, sai dai musulmi na shari'a, wato musulmi da takobin shari'a za ta ɗagu a kansa. Umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, fa in qaluha, ay kalimata shahada, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. To wannan in qaluha, wannan ma kuma umirtu an uqatila nasa, dan ka san yanzu karatu sai an dinga yi dalla dalla, kada wani ya ɗauka ana nufi a ɗauki takobi a ita yaƙin mutane ne. An uqatila nasa, malamai suka ce kila wato ana nufin dai daga cikin fassarori da malamai suka yi, an ad'uwan nasa ila islam. Wasu suka ce ai alif da lamin ma na uhda ne, an uqatilan nasa, wato waɗannan mutanen da suke yaƙana, umirtu an uqatilahum hatta yaqulu la ilaha illa Allah, fa in qalu la ilaha illa Allah asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Saboda haka yan uwa, idan mutum ya zama ya wuce wannan makamin na Islam, ya wuce wannan makamin na iman, ya kai maqamul ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, makamin yaqini da maratib ɗinsa da muka sani. To idan mutum gwargwadon abin da Allah ya nufi bawa da faɗi, idan kuna cikin gida ya zama kuna gidan yana da benaye, shi wanda ya wuce hawa na farko ya shiga hawa na biyu, ya shiga hawa na uku, ya je har hawa na ƙarshe, idan hawa 10 ne, to bai kamata ya yi gardama da wanda yake hawa na bakwai akan abin da ke hawa na takwas ba. Idan wanda yake hawa na bakwai ya ce babu abin da ke hawa na takwas a wannan gidan, bai kamata ya gardama da shi ba, tausayinsa ya kamata ya ji, ya riƙo hannunsa ya kai shi hawa na takwas ya ga abin da ke wajen, sai ya wuce. Amma in ya tsaya gardama da shi, ba za su taɓa fahimtar juna ba. Ko saboda zalika mablaghuhum min al-ilm, saboda iyakan inda iliminsa ya tsaya kenan, shi ba zai iya wucewa da shi daga wannan ilimin nasa ba. Da haka yan uwa, ina ganin kuma wannan gari na Maiduguri gari ne da ya shahara kamar yadda muka sani, gari ne na bayin Allah, gari ne shehunne suka assasa alkhairai masu yawa a ciki, gari ne da aka assasa shi akan ilmantar da addinin musulunci, ilmantar da alkur'ani, tarbiyyar zukata da jansu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To lallai lallai yan uwa, ina ganin kuna da wajibi mai girma a wuyanku cikin wannan fafutukan na ƙoƙarin ganin an kusantar da al'ummar musulmi da junansu. Su kuma masu ganin wasu abubuwa daga wajen wasu suna inkarin shi, a wato shi ka ga magana an faɗe ta wani wanda ƙila madrakinka bai kai ka riski abin da ya faɗa ba, ko kuwa ka ga wata magana kai inkarinta, ko ka ga wani aiki kai inkarin shi. Idan abin da yake inkari da ikhlasi Kuma akan ilimi yake inkari, yana da lada a cikin wannan inkarin nasa. Idan akan ilimi ne, wato iyakan iliminsa kenan, ya yi karatu iyakan karatunsa, kuma domin dama abin da yake inkarin nan wani babin ilimi ne da wanda bai san shi ba. Duk da hadisin inna min al-ilmi ka hay'atil maknun ba a san isnadin shi ba, za a ce bai inganta ba, a san isnadin shi ba, amma hafiztu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi aini, ai an san shi, an san isnadin shi ko yawwa. Amma ahaduhuma fa bafustuhu ko faqad bathastuhu, wa amma al-akharu falau bathastuhu laqata'tum hadha al-bal'u ko. To saboda kaga ashe a cikin ilimi akwai wanda ba wajibi ba ne. Don mene? Don ana isa zuwa gare shi ta wasu hanyoyi fiye da hanyar ƙwaƙwalwa kawai ko hanyar abin da ake karantawa a takarda kawai. Akwai ilimin da ana isa gare shi ta hanyar tajriba ne, ta hanyar tsoron Allah ne, ta hanyar ibada ne, ta hanyar ƙarin neman kusanci da Allah ne subhanahu wata'ala. Sai Allah subhanahu wata'ala ya buɗe, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Akwai ilimin da furqan, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Duk da ba fi'ilin sharadi da amsan sharadi ba ne, to amma dai a matsayinsa na wa yu'allimu din, na wawul hali din, ai har yanzu yana da alaka da jin tsoron Allah, ilmantarwa din. Saboda haka yan uwa, a waɗanda Allah subhanahu wataala ya azurta da zauƙi cikin ilimi, to su ya kamata nake cewa, wato masu inkarin abin da suka gani hawa hawa ne, hawa hawa ne. Bai kamata dan mutum yana inkarin abin da a zahirin abin da ya fahimta abin munkar ba ne, shi abin tausayi ne. Abin da ya dace da shi, ka ɗaga shi daga abin da ya fahimta. Idan ka san cewa abin da ya fahimta nan ba daidai ba ne, sai ka ɗaga shi daga abin da ya fahimta zuwa sama da wannan. Amma kar ka zarge shi saboda ya inkarin abin da a zahirinsa. Ban san ko an fahimce ni ba. Shi yasa malamai suke cewa mafi yawan saɓani yana zuwa daga mafhumun ghairu maqsud ne ko maqsudun ghairu mafhum. To idan ya zama maqsudun ghairu mafhum ne, to sai ka yi ƙoƙari ka ɗaga shi zuwa ga fahimtar wannan maqsud. Ka yi ƙoƙari ya fahimta, in mai yiwa ne ya fahimta. Shi kuma akwai abubuwan da ba a fahimtar su sai an bi hanyar waɗanda suka fahimce su. Hanyar kuma ana fahimtar su tare da yawan ibada ne, tare da yawan mujahada ne, tare da yawan ƙarin kusantan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ba ana fahimtar su kawai a cikin takarda da kuma kamar yadda kullum muke faɗi, duk abin da yake zauki to haka yake. Duk abin da yake zauki, har zaukin halshi, balle zaukin zuciya, har zaukin halshi ba a fahimtar shi a karatu a takarda kaɗai ko, balle zaukin da ya wuce halshe ya kai zuciya. Saboda haka wannan bayyanannen abu ne. Da haka yan uwa, a taƙaice, don Allah a mu aji, mu maida takobin faɗa da yaƙi da suka ga ‘'yan uwanmu musulmi, mu ɗaga wani sabon khitab, wanda kuma wannan khitab ɗin ba sabo ba ne. In muka lura da manhajin Maulana Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu wa arda, wannan shine manhajinsa da ya karantar da al'umma, da ya ginu a kai, kuma shine dalilin da ya sa wato dukkan al'umma ce tarayya cikin sallama masa. To da haka yan uwa, muna buƙatar mu ci gaba da raya wannan manhajin, manhajin raya karantarwa, raya ilmantarwa, raya zumunci tsakanin al'ummar musulmi. Wannan rahim ɗin ta musulunci ba ƙaramar ababa ce, ba ƙaramar ababa ce tsakanin musulmi da musulmi. Kuma ita shaidanta kaɗai nukukin la ilaha illallah da baki, nukukin la ilaha illallah da baki ne. Ba wanda ya sa ka binciken abin da yake cikin zuciyarsa. Wannan aikin alƙali ne idan dalili ya kama. Idan akwai dalili da ya sa alƙali zai bincika, sai ya bincika. Amma kai a matsayinka Na shi yasa wani malami ya wallafa littafi ya ce du'atun la qudat, ko ku masu da'awa ne ba alƙalai ba. Ku wajibinku ku kira ne, shi da'i yana da wajibinsa, yana da abin da ake nema daga wajensa. Kai ba alƙali ba ne, Allah subhanahu wataala bai ɗaura maka hukunci akan abin da ke cikin zukatan mutane ba. Duka mun san hadisin Usama ibn Zaid, al-Hibbu ibn al-Hibbi, ko mun san yadda suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa al-Hibbu ibn al-Hibbi, sahabiyu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar a rundunar da ke da Sayyidina Abubakar da Umar a ciki. Me irin wannan matsayin, amma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka nema mun gafara yana ya zan yi da la ilaha illallah. To sura ka yan uwa, don Allah mu ƙarfafa zumuncin ma'abuta la ilaha illallah da junansu. Mu taru cikin yaƙan abin da yake ba daidai ba ko daga waye su. Kasancewar mutum ɗan ƙungiya kaza ba zai taɓa bashi license na yin abin da yake so saɓanin yardan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kasancewar mutum ba ɗan ƙungiya kaza ba, ba zai mai da kyawawan ayyukansa munana ba. Ya isa ƙarshen zalunci mu zama muna auna mutane da intima'at ta'ifiyya ɗinsu, wato muna auna yarda da rashin yarda da intima'at ta'ifiyya ba da haƙa'iq ɗin ayyukan mutane ba. Muna yawan faɗi, kowa da kowa da kake ganinsa Allah subhanahu wa ta'ala zai masa hukunci akan shi kansa. Suraken uwa, don Allah mu fahimci wannan, mu ƙara dagewa akan wannan, mu ƙarfafa zumuncin al'ummar musulmi da junansu, mu ƙarfafa soyayyen al'ummar musulmi da junansu, mu daina hukunci a cikin abin da Allah bai hukuntar da mu a kai. Mu daina hukunci, kuma sannan in ma wai za ka iya cewa, eh to ai ya faɗi wata magana ce wanda wannan maganan ridda ne kaddara, ko na ji wata magana ce wadda wannan maganan barin musulunci ne daga wajensa. Abin da kake bukatan ka fahimta shine imaninsa ya ne. Riddantar da shi akan wannan maganan kuma kokonto ne. Ba a kore yaƙini da kokonto. Domin a me yake nufi da wannan magana? Shin wannan maganan tana da wani mahmal, tana da wani waje da za a iya ɗaukanta a bata fassara mai kyau? Ko da mai rauni ne, komin rauninsa? Ka yi tawili ka tabbatar da mutum a musulunci ya fi ka yi ijtihadi ka kore mutum a cikin musulunci. Saboda yan uwa, mu riƙe yan uwancinmu na musulunci, mu riƙe wannan zumuncin namu na musulunci. Matasa kuma a dage da karatu, a ƙara ƙoƙari cikin neman ilimi. Da yawan ku alhamdulillah za ka samu makarantar Alƙur'ani ne, ana ƙoƙari wajen haddan Alƙur'ani mai girma. Babu shakka haddan Alƙur'ani mai girma shine mabuɗin dukkan ilimi. Tambaya ne? To, masha Allah. To ni dama na ma fi son tambaya, kuma ba na so karatu ya wuce dama minti 10 zuwa 15, kuma an na ci minti 10 da shi wanda kake magana da shi ya fi son a ce shi kai masa magana a kai. To idan ya zama tambaya aka yi, to sai tambaya ta zama kana magana ne kai tsaye da mai saurara. To ala kulli halin matasa, don Allah a dage da karatu, a ƙara ƙoƙari. Akwai malamai, ko me kake son zama, ko me ake cewa, ko kana son ka kai mustawan profesa ne a zaurukan malamanmu da suke cikin garin nan, ba a duk unguwar da take Maiduguri, insha Allah za ka iya samun ilimin addini har ka kai ƙololuwansa, baka bar wannan unguwan ba ma cikin kowane fanni, saboda yawan malaman da Allah subhanahu wataala ya ƙunshi a cikin wannan garin. Don Allah mu amfana da su, don Allah mu amfana da zaurukansu, mu je mu zauna a gabansu, mu ɗauki ilimi. Da yawa suna kwaɗayin su tafi wasu wurare ko su tafi wasu ƙasashe saboda hijabin kusanci, saboda hijabin kusanci. Dan adam baya ganin amfani. Yan kila ƙasashen da zaka tafi Je nema a wajensu, kila sai ka je can sai ka samu daga can ɗin in kana zuwa sai su fara tambayan ka ina malam wani, babban malamin malamin mu wanda yake garin ku, kila kai baka san da shi ba a wata unguwa a cikin garin Maiduguri. Saboda dan wannan, kamar yadda muka sani da yawa, al-Imam Abdul Aziz Dabbagh wanda ya cika littafin shi Al-Ibriz ya cika a duniya ko da girma. Ai kaga wane ne malamin sa? Ba malamin Abdul Aziz ɗin ba, Abdullahi Barnawi ba ne, mutumin ƙasan Borno ko? In ka je Alƙahira, Masar, inda Al-Azhar take, akwai lungun da ke da wani gida sunan wajen Arwaqul Barnawi. Wata ai wannan baya da iyaka, in za a fara lissafawa baya da iyaka. Saboda haka wannan kuma ana maganar tarihi ne na shekara 700, 800 duk da suka wuce. Malamai daga wannan mamtikan sun cika duniya da ilimi, sun cika duniya da ilimi. Wannan abu ne da yake sananne tabbatacce a wajen dukkan malamai. An sallama masu sun je Masar wa bazzu manya-manyan malaman Masar, sun je ko ina a duniya, sun je Hijaz, sunansu ya cika duniya. Ga wannan Sheikh Muhammad Al-Kishinawi ɗin nan, ko da shi mutumin Katsina ne, amma Katsina ma shi ma ya biyo ta Borno ya karatu kafin ya je Katsina, kafin ya je ƙasar Larabawa ko wanda malamai suka ce abin da yake ba da mamaki a cikinsa shine dukkan malamansa tun da ya bar Borno bai ƙara yin malami ba. So duk abin da yake da shi sai dai ɗalibi. Duk wanda ya haɗu da shi bayan ya bar ƙasar mamlakatu Kanem Borno, duk wanda ya haɗu da shi bayan ya tsallaka Kanem ya yi gabas, to sai dai wanda ya karatu a wajensa, babu sauran wanda shi kuma ya karantar da shi. Suna haka duk abin da yake ɗauke da shi na ilimi a wannan mamtikan ya ɗauke shi. Saboda haka babu mamaki yan uwa, wa abin da yake nan a jiyan nan yana nan a yau, yana nan a yau. Har yanzu garin nan yana cike da alkhairi, yana cike da malamai na ban mamaki, wanda duk abin da kake nema, kowane fanni kake nema na ilimi, zaka je ka ɗauka a gaban su. Dan Allah kar mu sakaci, kar mu ƙasa a gwiwa wajen dukawa gaban manyan malamai da ɗaukan abin da suke ɗauke da shi na alkhairai. Kada sai bayan ba su mu riƙa ciza yatsa. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ƙara albarka. Sannan kuma don Allah mu haɗu mu ayyuka tare. Don Allah mu haɗa kawunan mu. A abin da ake nufi a haɗu a aiki tare, duk abin da za a iya shi ɗan adam yaya kana so yaya hukuncin auren bazawara ba da yardan mahaifinta ba? O tambaya biyu ne.
Yana cewa ya hukuncin mace da ta bai wa mijinta sadakinsa?
Ya hukuncin macen da ta bai wa mijinsa sadakinsa, ta mayar masa da sadaki? Na gane. To idan to shikenan an gama da karatu, za a koma na karatu. Amma na karatu ai duk sauran da aka je aka tambaya za a samu wannan amsa shi. To amma dai tun da ya yi tambaya kuma ya iso gabana kuma an karanta, to za a amsa gwargwado. To idan babin hulɗi ne, to shikenan wannan yana matsayin saki ne bat. A wato saki ne da shi ba zai iya mayar da ita ba a cikin zaman idda. A illa shin saki ne ko ba saki, watan rabuwa ne. Shin saki ne ko ba saki ba ne, matsalan saɓani ne. Wato inda da saki biyu banda wannan, to wannan yana matsayin na uku ne ko bai matsayin na uku? Mafi yawan malamai sun tafi akan yana matsayin na uku, wasu kuma suna ganin a'a shi fasakh ne ba talaq ba ne, saboda haka ba za a ƙirga shi a matsayin saki na uku ba. Wallahu alam. Amma dai ala kulli halin ba wai kawai abu da sarranta ne za ta je kawai ta ɗauki kuɗin shi ta miƙa mai ta ce ga sadaki ba, a'a sai in ya ginu akan yarjejeniya ko alkali ya yi sharaɗin a yi haka ne. Wallahu alam. Wannan ya ce ya hukuncin auren bazawara ba da yardan mahaifinta ba. To abin da manassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce albikru tusta'mar wa thayyibu ahaqqu wa aula bi nafsiha. Wato duk da nan wajen A wajen malaman Malikiya, sayyib ko 'yar shekara 11 ce. Watan ko 'yar shekara 11 ce, in ta yi aure ta fito, to shi kenan hiya aula bi nafsiha. A wasu malamai kuma suna ganin a'a, matsala ne na rushd. Matsala ne na rushd. Amma ba zan shiga cikin nan ba. Kar in je in kutsa cikin abin da zan yi laifi a wajen malamai na. A da yake ni ina da fahimtar cewa matsalar rushd ne. Ala kulli halin, a bazawara ba a mata aure tilas. Ba a mata aure tilas, sai abin da wanda take so a za ta aura da yardanta. Sannan kuma idan mahaifinta bai yarda ba, ma'aunin ko hikimar haka ɗin, to shine abin da aka yi saɓani ɗin shi menene, kawai mujarradin zawarcin ne ko a'a saboda ta mallaki hankalin kanta ne. A sai da yardanta ake mata aure. Amma dai ba yana nufin za a yi aure ba waliyi ba ne, dole sai da waliyi. Wato ba za ta yi aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karo ita ce take aurar da kanta. Ba za ta aurar da kanta ba, dole sai da waliyi sai aurar da ita, amma waliyin ba dole sai mahaifinta ba. Dama shi wanda ya fi cancanta ya zama waliyi ɗa ne. Saboda haka idan bazawaran tana da ɗa wanda ya kai shekarun iya zama waliyi, to shi kenan shi ya fi cancantan walicci ma har akan mahaifi. Allah ya taimake mu. Amma dai idan watan su'al an waqi'in ne, idan tambaya ne akan wani abu da ya faru, to ban amsa ba. Ban amsa ba. Irin wannan tambayoyin wani lokaci suna da wahala. Zai yi a nan makota akwai wata matsala ce makamanciyar wannan. To ita kuma irin wannan ba a amsa su. Shi yasa malamai suke cewa idan faƙi malami ya raba gado, to za a iya masa bulala. Za a iya masa bulala na ta'aziri idan ya raba gado. Akwai abubuwan da aikin alkali ne shi kadai, komin ilimin malami, shari'a bata ba shi dama ya wannan ba, sai dai a je wajen alkali ya yi, saboda abu ne da ya shafi watan faddun niza, abu ne da ya shafi husuma. To saboda haka idan wannan waƙi ne da ya faru, to zan fi so a je a sami alkali ko a je a sami malamin unguwa, sai a tattauna, sai a ga menene ya faru din. Ba mujarradin fatwa akan waƙi'i ba akan waƙi ba, ba dole ya zama ya amsa tambayan da kyau ba. Ala kulli halin, mace bazawara za ta yi aure, ba ma bazawara kawai ba, har budurwa ma akwai wani ƙofa, domin Nana Aisha ta aurar da ƴaƴan ɗan uwanta Abdurrahman ba izininsa. Ba izininsa. To wannan dalilin ya haifar da maganganu da yawa. Kuma hadisin ayyu mamra'atin nakahat bi ghairi izni ko ankahat nafsaha bi ghairi izni waliyiha fanikahuha batilun batilun batilun, shi ma malaman Ahnaf suna da akwal da yawa a ciki, saboda suna da wata ka'ida ta fahmur rawi, fahmur rawi, kamar yanda ko amalur rawi, afwan, ba fahmur rawi ba, amalur rawi, kamar yadda malaman Malikiya suke da amalu ahlil Madinati, to su kuma suna da amalur rawi, suna muhimmanta shi. To rawi din anan Abu Huraira ya yi aiki saɓanin hadisin, saboda haka sai suke ganin cewa a za a iya yi, wallahu alam. Ko na Aisha, afwan, rawin na Aisha ta yi aiki saɓanin hadisin. Wancan hadisin Abu Huraira hadisin wulugul kalbi ne, na dan sami khabar. Ta yi aiki saɓanin hadisin, saboda haka sai suke ganin cewa da za a iya ba. Kuma sannan akwai magana akan Ibn Shihab a cikin riwayar, ko da yake dai ba magana ce da za a waiwaye ta ba. So ala kulli halin, mace bazawara ba a mata tilas a aure. Ni budurwa ma irin ta zamanin mu yanzu ba na ganin za a yi mata tilas. Irin budurwan zamanin mu, don ƴan matan zamanin mu sun je makaranta, sun gama, sun kai shekara da yawa daga gidaje, sun kai shekara 20 da ko da kaga in rushd ne hikman, to kaga sun riga sun sami rushd ko. A to sannan kuma ko ba haka ba ma, wacce ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wani riwayan hadisin ya ce budurwa.
Ta kawo ƙaran mahaifinta cewa ya yi mata aure dole. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ba ta izini in tana so a warware. Ya ce har so ya dama kawai ba wai ina so a warware ba, ina so iyayen mu sun cewa su daina mana tilas a cikin maganan aure ne, su riƙa ɗaukar ra'ayin mu, amma tun da ka yi wannan karatun ka karantar da shi ya gane wannan, to na yadda da abin da ya yi. To saboda haka dai a taƙaice aure dole babu wato ra'ayi ko yadda ko shawartan ɗa baya cikin karantarwar addinin musulunci, ko ba bazawara ba ma ko budurwa, sai dai kawai shawartar nata yana da hanyar shi, ma'ana dai ya zama baban ya san abin da ba za ta ki ba ne, nau'in shawarta ne ko abin da ba ta tsallake maganansa, saboda haka sai aka yi mata aure, to wannan nau'in shawarta ne. Kuma ka san dai waliyin kaɗai da yake ijbari shine mahaifi. Wannan ka'idan ita ma ya kamata mu santa da kyau, don ba mahaifi shi kenan ko yar shekara 10 ce, to kuma ba maganin ijbari ko. Allah ya taimake mu. To shikenan tambaya? To idan shikenan tambaya sai mu tashi, amma idan akwai wata tambaya to ba komai insha Allah. Allah ya taimake mu. A na?
Akwai wanda suke neman addu'a ƙwarai da gaske.
Ni ne zan addu'a? Ni ma su za su yi min addu'a. To mutum biyu kaɗai za su yi tambaya shi ke, ba za a yi da yawa ba. To ku biyu ku tashi tsaye tare. A to ai mutum uku sun tashi. To, bismillah.
A yanayin kasuwancin da yake faruwa a yanzu, aglabi shi akwai masu
Yanayin kasuwancin da yake faruwa a yanzu
yawa ana yi a social media.
Da yawa ana yi a social media. To,
Akwai waɗanda suke saka rashin gaskiya a cikin kasuwanci da yawa, wanda za su sa a sako musu kuɗin kaya su tura
ba su tura kuɗi ba. Kaɗan ne ƙwarai, jahiltan gharar, kaɗan ƙwarai, to shi kenan za a iya kawar da kai a kan shi saboda ƙaranci. To, duka wani sayayya da za a yi na abu, ka aika ma wani ya aiko kuɗi, to zai iya zama halal, zai iya zama haram. Idan akwai wata jiha salisa, kamar regulator kenan, wacce ita za ta karɓi abin a hannunka, ta tabbatar wa mai kuɗi cewa to na karɓa abin na hannuna, kuma abin ya cika dukkan muwasafat ɗin da kake nema, ka aika mashi kuɗi in tura maka abin, to babu laifi. Amma in ya zama abin akwai garar, to gwargwadon yawan garar ɗin, gwargwadon yanda shari'a za ta iya hanawa. Sannan kuma in ya zama baka shiga hannunka ba kai mai sayarwa, dan da yawa kila sai ya karɓi kuɗin zai je kuma ya sayo abin ya bayar, to shi ma bai halatta ba, sai dai a hala ɗaya. Wannan halan ita ce akwai nau'in sharaka da shari'a za ta iya ba da ƙofansa ka siyar da abin da ba naka ba. Idan kuna kasuwa tare da mutane, kuna kasuwa tare da mutane, kuna sai da abu iri ɗaya ko makamanci, sai wani ya zo saya wajenka, kai kuma baka da wannan abin, sai kai ciniki da shi, sai ka je ka ɗauka wajen maƙocinka wanda yake da shi, sai ka bashi, ka karɓi kuɗin akan cewan kun yarda da juna cewan ku riƙa yin haka tsakaninku da junanku, to babu laifi cikin wannan. Illa ba za ka iya ka sayar ka ɗauki wato saɓanin abin da yake sayarwa ba. Idan yana sayarwa ₦10 ne, za ka sayar ₦10 ko ₦12, amma ba za ka ɗauki naira 12n ba, naira 2n ba. Ina fata an fahimta. Yanzu sai dai ka ce mashi to na siyar ₦12, nawa zan ɗauka, nawa za ka ɗauka, sai ku yi sharing ɗin riba.
Amma ba za ka iya zuwa ka siyar, yana siyarwa ₦10 sai ka ɗauka sai ka siyar 15, sai ka ɗauki 5 ka mashi 10, bai halatta ba. Amma za ka iya siyarwa ko nawa ne. Sai ku yarjejeniya akan abin da kowa zai ɗauka a cikin riba. Ina fata an fahimta. Allah ya taimake mu. Na'am, akramakallah. Na'am? Akramakallah.
Maulana, na ce ina da tambaya guda ɗaya kuma na muna buƙatar shawara.
Kaga amincin Allah ya tabbata a gare ka. Idan an faɗa an ƙaddamar da assalamu, shikenan a zauna lafiya. In aka ƙaddamar da alaika ko alaihi, sai ya zama wani jinjina da annabawa kada ake wa da jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah. Shi yasa da ya faɗa sai hankali na ya tafi wancan. Sai daga baya na gane, a to ai assalamu alaika ma ma'anarsa kenan. To bismillah.
Tambaya na farko.
Na'am.
Misali mutum ne musulmi sai yana da wuce kamar yadda muka gabatar da sallar layya, sai muka samu rago ya mutu, sai muka ɗora muka ba wa ake a kan wuce, shin ya ne hukunci?
Kun aikata haramun babba. Kun yi isti'ana cikin saɓon Allah. Kun yi i'ana cikin saɓon Allah, bai halatta ba.
Da kuma wannan shawara muke nema, wane irin shawara za ka ba mu matasa na Borno State akan neman ilimi, yanayin da rayuwa yake yanzu, da muka samu komai sai da neman kuɗi yana shiga cikin sabgogin neman ilimi? Kuma na biyu kuma muna so a ba mu shawarwari a kan irin matasa masu zage-zage a social media, suna zagin malamai wanda bai kamata ba. Wa'ansu ba su san akan me ake magana ba, za su fito a social media suna zage.
Na, masha Allah. To tambayan shi na farko ya ce yana son a ba da shawara akan neman yanda neman kuɗi ya shiga cikin komai. Wannan gaskiya ne, ba ilimi kawai ba, komai da komai na rayuwa a wannan zamanin a madda ta yi tasiri ƙwarai da gaske a cikin mafi yawan rayuwarmu. Yana cikin kuma abin da yake wahalar da ɗan adam a wannan zamanin. A gaskiya ne. Illa abin da nake so ka gane, faɗin cewan kuɗi ya shiga cikin komai kalma ce nisbiya. Kalma ce nisbiya. Yanda kake gani shi Allah subhanahu wataala yadda yake abinsa. Da wannan ‘yar wayar taka mai arha da ɗan datanka, sai ka yi karatun da wani Harvard scholar bai kai ka ba ko ku riƙa gogayya ci. Ka fahimce ni? Shi kuɗin gwargwadon abin da kake da shi, gwargwadon abin da kake shi komin ƙanƙantansa, gwargwadon yuyuwan Allah ya baka abin da zaka iya samu da wanda shi ma sai yana da linkin abin da kake da shi sau 1000 zai iya samu. Ina yawan ba da misalin wannan akan rashin lafiya ko? Mutane uku za su yi rashin lafiya, ɗaya ba zai je asibiti ba, rubutu za a yi masa ya sha ya warke. Ko? Ɗaya kuma, amma ba na ce kar a je asibiti ba ne a rubutu a sha. Ɗaya kuma bayan gida za a kewaya a sassaƙo itace ko a ɗibo ganye a dafa a yi turare a warke. Ɗaya kuma asibiti za a kashe kuɗi, ɗaya ƙasan waje ma za a wani. The same ciwo ne, ko ba haka ba? Amma gwargwadon halin kowanne, gwargwadon yadda Allah ya bashi solution. So da haka kar mu riƙa zaton cewa dole ba dole ba ne kai yanzu ko ni da ba ni da kuɗi sai na je na yi karatun tuƙin jirgin sama wanda yake buƙatar kuɗi mai yawa, ba dole ba ne. Ba dole ba ne, sai in yi wanda baya buƙatar irin wannan kuɗin, kuma nasara a rayuwa sai Allah ya bani fiye da wanda ya yi na tuƙin jirgin sama. Ina fatan an fahimta. To haka Allah yake abin, shi yasa har abada ka je kowane generation ka tare wanda suke da nasara a rayuwa a cikin wannan generation ɗin, ba za ka samu 100% duka wanda suka kashe kuɗi mai yawa suka yi karatu ba ne. Kila za ka samu fiye da rabi wanda suka yi karatu ne a makarantun gwamnati cikin wahala suka je ba takalmi da sauransu, Ne Allah ya ba ɗaukakan kuma. Suka yi gogayya da wanda suka je makarantun da aka kashe miliyoyi. Ina fatan an fahimta. Saboda haka muna mubalaga so da yawa wajen faɗin cewa muna buƙatan kuɗi wajen komai. Muna mubalaga. Har yanzu zaurukan malamanmu suna nan a buɗe. Allah kaɗai ya san adadin ɗaliban da suke karatu har suka sauke muktasar a fiqhu, suka sauke Maqamatul Hariri a lugha, suka sauke Uqudul Juman, suka sauke duk dai littafan da ake saukewa, amma ba su taɓa ba malam hadiyan ko ₦5,000 ba. Ko ba haka ba? Kuma malam bai taɓa tambaya ba. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ko? Kamar malaman Alqur'ani ne. Ban san dai ko a Borno ana yi, amma tunda ake a garuruwan mu ana yi a Borno. Sai yaro ya zo har ya haddace Alqur'ani, malam bai ma san baban yaron ba. Baban ma sai ya kawo wa yaron ziyara, sai ya tsaya gidan makota, wai dan kar malam ya gan shi, ya tunani ya kawo mashi wani abu. Sai ya tsaya gidan makota, sai ya aika a kira mashi yaron, ya ba ya kulle wa yaron abin da ya dan kunso masa, ya juya. Ko ya zo ya ce wa malam Allah saka da alkhairi, ko malam baya jin. Ko ba haka ko ba a yi? Saboda haka ashe ilimin za a same shi ko babu kuɗi. Zato muke yi cewa kamar sai da kuɗi za mu iya samu. A ko babu, idan akwai himma maɗaukakiya za a sami duk abin da ake nema na ilimi. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Game da masu ɓatanci da maganganu mara ba na tarbiyya ba a social media ga malamai, to shi kowane abu baya iya fitar da abin da ba shi yake da shi ba. Malamai suna cewa idan ka sami lemun zaki ka yanka shi, ka matse shi, zai iya fitar maka da juice ɗin kankana? Zai iya fitar maka da ruwan madara? To kowane abu in ka motsa shi, abin da ke cikin shi yake fitowa. Kullu ina'in billazi fihi yandahu ko yansha. Ina fatan ka fahimta. Saboda haka ba zai iya fitar da saɓanin abin da ya samu, irin tarbiyyar da ya samu ba. Saboda haka yana nuna maka wace irin tarbiyya ya samu ne, wani irin gida ya fito, wasu irin mutane suka tarbiyyance shi. Daga ba abin mamaki ba ne dan kaga mutum yana tashanci idan babansa ɗan tasha ne. Kawai yana gaya wa duniya ne ga irin tarbiyyan da ya samu. A da haka yan uwa, kar mu cuci iyayenmu, kar mu bari, kar mu zalunce su ta hanyar bayyana saɓanin irin tarbiyyan da suka ba mu daga cikinmu. A wannan yana nuna alama ce ta yadda tarbiyya ta taɓarɓare ƙwarai cikin al'ummarmu, kuma wannan ba ɓoyayyen abu ba ne. Tarbiyya ta taɓarɓare, ta lalace ƙwarai da gaske. A da akwai wani abu sunan shi babba da ƙarami. Akwai girmamawa na ƙarami zuwa ga babba na shekaru, wanda yake kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce alama ce daga cikin alamomin imani girmama mai furfura. Saboda haka yanzu abubuwa sun lalace, suna faruwa da sura mai ban tsoro. Da haka abin da yake wajibinmu shine mu koma mu yi bitan zamantakewarmu, mu yi ƙoƙari mu gyara wannan matsalolin. Misali, ku a cikinku, a unguwarku, me kuka yi akan yara ƙanana ƙannunku? Me kuke yi ganin cewa ƙannunku a unguwa ba su taso sun zama irin wannan wanda za su zama masu wannan rashin ladabin, masu wannan abubuwan a social media ba? Wannan shine kawai abin da yake malamai a makaranta me suka yi sun ga ɗalibansu, manya a unguwa me suka yi. Amma in za mu ci gaba da zama tare da kallonmu a gidan ƙwallo ne ko menene, gidan kallon ƙwallo da abu wuraren batsala da sauransu, to babu mamaki idan irin wannan tarbiyyar mara kyau ta ci gaba da tafiya. Akan wakalla, kai ne na ƙarshe. To kuma to bayan shi sai kai. A'a, da Allah ai haƙuri. Na bismillah.
Na musulmai na musulunci, amma duk dinari ne. Ana nan, ana nan, sai aka fara samun bukatun da ba su kai dirhami ba, sun yi ƙasa ƙwarai da dirhami. Sai wasu suka fara yin dabarun yin wasu kuɗi wanda ba dinari ba, ba dirhami, amma duk malamai sai ba su yarda da wannan ba, sai suna ɗaukar shi dai abin mu'amala ne amma ba kuɗi ba ne. Shine zaka ji ana ce ma fulus, abin mu'amala ne amma ba kuɗi ba ne. Bayani akan shi yana da tsawo shi ma. To ana nan, ana nan dai, in tafi da sauri, sai aka zo aka sami wani ƙasashe sai suka riƙa yin, maimakon su baka dinari kai tsaye, sai.